Assalamu alaikum, ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku Sa'idu Ya'u Adamu, CEO Kahuta Hausa TV. ‘Yan uwa, muna roƙonka, idan yau ne ranar ka ta farko zuwa wannan channel namu, ko ka manta ba ka yi mana subscribing ba, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Mun gode. Yauwa, ‘yan uwa da abokan arziki, a yau ne zan nuna mana wata hanya ta yadda za ka samu katin ₦100 a kan wayanka, sannan kuma ka samu data 1 gig. Babban abin buƙata dai kawai shine ya kasance kana da MoMo agent a kan wayanka, sannan kuma a wallet ɗin naka akwai ₦100. Yanzu da farko dai, kafin mu je mu fara bidiyon, bari in shiga dialer na wayana ku ga cewan katin nawa ne a cikin kan layina, sannan kuma ku ga idan na yi katin yana ƙaruwan ko kuma baya ƙaruwa. Yanzu da SIM 2 ɗin nan in ke so ne, bari in duba balance ɗin da yake cikin SIM 2 ɗina. Yawwa, a cikin SIM 2 ɗina ina da balance ɗin ₦100. Sannan kuma bari in duba balance ɗina na MoMo agent, shi ma kansa ku tabbatar da cewa iya ₦100 ne a ciki. Yanzu gashi a MoMo agent ɗina ina da ₦100, a kan kati na ma layi ina da ₦100 shi ma a nan. Wajen abin da za ka yi shi ne, na farko dai dole sai ka san PIN ɗinka na MoMo agent kafin ka yi komai. Zan mana kuma bayanin yadda ake resetting ɗin PIN ɗin MoMo agent shi ma karan kansa. Yanzu dai mu je a fara bidiyon. Da farko, bayan ka sa ₦100 a cikin MoMo agent ɗinka, za ka zo ka shiga ka danna *671, sai ka tura a kan layin da za ka yi abin da shi. Layin da kake so datan 1 gig ɗin ta shiga cikinsa, to a kansa za ka saka ₦100 a cikin MoMo ɗinsa. Sai ka danna SIM 2, ni da SIM 2 ɗin nan ke so na yi aiki. Sai ka shiga buy airtime slash data ɗin nan, number 2 kenan. Idan ya buɗe, sai ka yi reply da 1 airtime. Daga nan kuma in ka tashi, sai ka shiga number 4, airtime logical pin, sai ka taɓa a kansa. Sai ka zo ka sa amount naira nawa. Ok, sorry, I mean ka saka number layin za ka maimaita a nan, shi karan kansa layin wanda da akwai kuɗin a cikinsa kake son datan ta shiga ciki. 091 60 46 2003, sai ka tura. Daga zaran ka tura, sai ka zaɓi number 1 na ₦100. Daga nan zai sa ma ka yi reply da PIN ɗinka na MoMo agent, sai ka tura haka. To daga zaran ka tura, zai baka wasu nambobi. Waɗannan nambobin, kamar misali idan ka je siyan kati za a baka waɗannan nambobin. To waɗannan ɗin su ɗin ma su ne a nan gurin. Yanzu sai na yi cancel a nan gurin, sai in je in ɗauko su. Kasancewan nambobin suna da yawa, zan ɗan tsaida bidiyon sai in saka su. Kamar dai yadda ake sa namba *311, sai ka sa star. Na kalla kamar farkon 1999 ne. To yanzu zan tsaida bidiyon a nan, zan cika ta nambobin. Yawwa, gashi nan zan ƙarasa saka nambobin 299 26 12 18, I mean 2 6 3 7 2 1, sai in danna hash, sai in tura a kan SIM 2. Yanzu na tura, sun nuna min cewan katin ₦100 ya shiga. To tun da katin ₦100 ya riga da ya shiga, kasancewan abun yakan iya ɗan ɗaukan lokaci, ba instant suke turawa ba. Yanzu dai bari in shiga muku message akan wayana wanda na yi a jiya kenan in nuna muku, saboda bana so bidiyon ya yi tsayi. In ya so sai mutum ya tashi sai ya yi. Bari in shiga ta kyamara ku ga bidiyo na wayana. Yanzu a nan a wayana ga nan asalin wannan lamban na yi da ita, wanda 0813741 7911, a cikinta kuɗin yake. Za ku ga yadda na yi debiting a ƙasa, gashi nan still da ita ya ƙara nuna mun a kanta na yi wa debiting ɗin shi wannan logical pin ɗin suka ban in sa, ina sawa suka bani data. Ga nan message ɗin data. Nan za ku ga tsakanin wannan message ɗin da na yi abun da shi ƙarfe 1:30 da minti 2 na ranar jiya kenan, zuwa wannan ƙarfe 1:42, minti 40 kenan a tsakanin su suka bani wannan data. Gashi nan suna mun bayani, Na yi performing ɗin self recharge. Ga nan kuma yanda zan yi ne checking balance ɗin data. Misali, in danna *323*4, sai in tura akan SIM 1, dama layin a SIM 1 yake. Yauwa, za ku ga ganan data 1 gig. Dan ko ɗora layin ma akan babbar waya ban yi ba, ban ƙarar da datan ba ko kaɗan har yau.
Dan uwa, idan yau ne ranar ka ta farko zuwa wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu YouTube za su na sanar da kai. Mun gode.